Ya duke ya ruga da gudu. To ni kuma na tai in ruga da gudu, sai kawai guda ci min kunkuru, sai ni same ɗan sango. Yana same ɗan sango sai ya faɗi. To na ga lalle fa ƙarfi na za su yi, sai ni so in ruga da gudu, sai kawai ya shirɓe min ƙafa na faɗi. Ina faɗuwa sai wannan yaro ya ƙara kai min bugu. Ban damu ba, na ƙara tashi.
Da hannu? Da hannu?
A'a, ko da duk sun haɗa mai bugu na saman titi suna bugu da sara. To ina da hannu na lahiya lau. To wurin shiga cikin gida na, dan runguma ta sun ka so su yi a tai da ni cikin gida. Sai ni ƙi bari. Da muka kai bakin ƙofa, sai na aza ƙafafuna ga ƙofa. Mun ka yi baya gaba ɗaya sai mun ka tuɓe. Muna tuɓewa sai guda game ƙafafuna wuri guda, guda ya riƙe kunkuru, guda ya riƙe gabana. Muna nan dai muna yi. To shi wannan wanda ya riƙe mun kunkuru, sai na riƙe mai nan nan. Ran da na riƙe mai nan nan, yana nan yana yi. Sai kawai sai guda rugo da gudu ya kwaɓe min hannu. Sai guda riƙe wanga hannu, guda riƙe wanga hannu. Muna nan cikin shigowa muna yi. Babu wanda ban yi ba.
Babu mutane gidan?
Tarewa sun kai. Dan yawa ne da su wallahi. Wallahi yawa gare su. Babu wanda ban yi ba. Da ta kai ta kai gaba ɗaya kawai. Sai ni cije guda ya saka. Na horci guda. Na riƙo ma guda maƙoshi, sun haƙa kwaɓe ma maƙoshi. Muka shiga cikin gida. Wallahi duk inda na kurɗa kawai daga bugu sai sara. Daga bugu sai sara. To baki inda sun ka iman, inda na ije guda ya faɗa can ga wuta. Yana faɗa sai na ɗauko iccen wuta haka. Sai sun ka watsa ma wuta ruwa. Suna watsa mata. Sai kawai guda ci man kunkuru. Yana ci man kunkuru guda ƙara ci man gaba. Sai guda ci man ƙafa. Sai guda riƙe hannu. Guda riƙe hannu. Sai zaya zuwa ga adda ɗaya kawai ya hidda. Sai na yi dariya. Ina dariya sai na so na abin ga. Na sako wanga hannu ƙasa. Na so in ɗauko guntun. Ban samai ba. To bakin nan na matan gida na su.
Na.
Nan cikin gida. Suna kiran ka kuwa kashe kai, ka kuwa kashe kai. Sai kawai matan gida na kama sun haga hannu na ƙasa.
To ya hannu naka ya riƙa shi an kai an ka yanke da ƙarfi ko ko sara na?
Nan da an ka riƙe wanga nan ne, an ka riƙe wanga nan ga kaga wanga nan wallahi sun ka an ka mimmiƙe su gaba ɗaya. Tun da sun ka riƙe wanga nan ga wanga ba riƙe yake ba, sai kawai na bugo shi. Sai an haƙo mu wanga nan an haƙa riƙe shi. Suna riƙewa sai kawai wallahi na ji ɗaya yaro nan dogo ya sa ran ga ciya. Yana sa rana ga ciya sai wa gani ita kuma lahiya lau sai ni sami ɗan sango haka. Sai shi kuma yaro nan da gudu ya taho, to ya taya samu ita gaba. Sai aboki ne ya gudu ya taya samu ita, sai ni zaho ce mai hakan ga sai ya samu aboki ne ita.
Ya samu aboki ne?
Eh.
Ok, wancan wanda a asibiti.
Eh.
Ok.
Sai Ya zagi, ya aza kuni na ya samu don cikin tagwaya ta bi.
wanda an kai, wanda asibiti.
Kana ji? Sai ta samu, ya ƙara zuwa ga kewa. Ya ta ya ƙara samu ita, sai na ƙara zuwa ce ya ƙara sami ita asibiti. Yana sami ita sai kawai guda dai ƙara riƙe mu hannu, guda riƙe hannu. Guda wanda a bayana sai ni same ka ya ƙi saki, sai ya duka gaba ɗaya wanda ko na ya komi da komi, ko na same ka ban kai. Guda na can riƙe da ƙafafuna. Duk wanda ni juya kai wallahi ka san ɗan mene da ya gyara ku. Wallahi sai guda ɗaya kawai ya riƙe hannu, guda riƙe hannu. Sai ya zago adda ya hille ma.
Hillewa na ko ko riƙawa an kai an ka yanka?
Sai kowane riƙe yake gaba ɗaya. Dan riƙe shi an kai hakan ga wani kaga haka an ka riƙe shi an ka riƙe.
Sara na ko ko haka an ka riƙe an ka yanka?
Da ya sara, dan ba nan so ya kille ba, nan so ya kille. Da ya sara sai kawai ya ga alamun ba ta yi ba. Sai ya ƙara ruguwa da gudu ya zaga wannan adda ta ga aboki ne. Wallahi sai dai kawai yana nan riƙe, wallahi ɗaya hille shi.
Sara haka.
Sara biyu na ya wurin. Yana sara bai kai ba sai ya ƙara sara sai hannu ya faɗi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ya sunanka? Lawali. Ya wannan al'amarin ya faru gare ka?
Tsohuwa.
Na'am.
Ta ce in kai mata kuɗi inda babana ya so mata gero da rawa 100,000. To ni ko ina da naira 1000 cikin aljihu. To duk inda nake, wallahi ba daji ba ko gari zanna ina iya yawo bai kwata ga kuɗi.
Ba dan kun yi raƙumi na. Sai zanzana na kasuwa ko kai ba tare, sai ta ce ni ne ka kasuwa. Sai ni ce son kai in na tai kasuwa nan da nan da. Sai ta ce a'a, in ɗebe wuƙan nan in aje, ai ba a zuwa da makami kasuwa. Sai ni ce to yayi. Sai na yi jiwa da ita ƙura ɗaki. Sai ta ce don Allah in faɗa mai a so mata gero mai kyau da dawa. Sai ni ce to yayi. To na tare mai mashin nan saman titi. Sai muka hau muka wuce. To muna zuwa mun kai shiyarsu. Sai kawai Shiyar su yara.
Shiyar suwa?
Yaran ƙarfi.
Wai shiya?
Ƴar ƙuda. Muna kai ko ne da malam malam ne. Ko ne da malam malam. To ashe malam malam ne ko ne na da makamai. Kawai daga tsaya mai mashin. Daga ɗayan mai mashin ya ɗaya wuce kawai dai sai sun ka tare da shi sun kai mai hannu ya tsaya. Don shi bai aza faɗa za a yi ba. Kuma ni ban sani ba. Sai kawai ɗaya daga tsaya mai mashin sai bugu. Sai mai suna Bara ya samu bugu da taɓarya.
Da me?
Taɓarya. Yana buguna kawai. Sai wanga zaya kawai adda ya samu ga ga waya. Yana samu ita kawai. Sai shi kuma wannan yaron dogo sai ya samu ga kai.
Su nawa na? Kimanin mutum nawa na haka?
Wallahi ni ban iya ƙirge su.
To kai, me kai masu?
Wallahi, wallahi kun bai musu ba.
Me a sanadiyar faɗan?
Faɗa, abin da a sanadiyar faɗa, faɗa an daɗe da yi. Dan faɗa ya shekara. An kai ƙara ko ina kotu. An ce an kashe faɗa.
Me a dalilin faɗan? Me ya kawo asalin faɗan?
Don ainihi ana wasa tauri. Sai abu
Kai a taƙaice ɗan tauri hake? Eh? Ok, ci gaba.
Sai abokinsu ya taki abokin wurin wasa. Muna tsaye sai ce ba ka gani ka taka. Sai
Shi abokin ku ɗan tauri na?
Kallo. Irin haka ana tauri sai mu je kallo.
Na'am.
Sai kawai muna tsaka kallo sai ya ce ba ka gani ka taka, sai ya ce an take ka buwa ba ka gani. Daga ɗaya haka ne sai ya zago gatari. Sai ya sara mai sai ya kauce. Sai an haƙura mun ka dawo gida.
Ina wani wuri an kai wasa?
Can garkar Zayanu.
Zayanu ɗan wasa? Ci gaba.
Daga haka nan sai kawai ina shigowa da saman mashin. Wani ya sara ni ga kai sai ni shure shi. Ina shure shi wannan ya sara ni ga waya. Sai kawai ya ruga da gudu, yana ruga da gudu sai ya cimma wani an hago ni tare da shi. Ya sun haka mai da bugu da sara. Ya duke ya ruga da gudu. To ni kuma na tai in ruga da gudu. Sai kawai guda ci makuku. Sai ni same ɗan sango. Yana same ɗan sango sai ya faɗi. To na ga lalle fa ƙarfi na za su yi, sai ni so in ruga da gudu. Sai kawai ya shirge min ƙafa na faɗi. Ina faɗuwa sai wannan yaro ya ƙara kai min bugu. Ban damu ba. Na ƙara tashi.
Da hannu? Da hannu?
A'a, ko da duk sun haɗa mai bugu na saman titi suna bugu da sara. Ina da hannu na lahiya lau. To wurin shiga cikin gida na, dan runguma ta sun kaso sai a tai da ni cikin gida. Sai ni ƙi bari. Da muka kai bakin ƙofa, sai na aza ƙafafuna ga ƙofa. Mun ka yi baya gaba ɗaya sai mun ka tuɓe. Muna tuɓewa sai guda game ƙafafuna wuri guda, guda ya riƙe kunkuru, guda ya riƙe gabana. Muna nan dai muna yi. To shi wannan wanda ya riƙe mun kunkuru, sai na riƙe mai nan nan. Ran da na riƙe mai nan nan, yana nan yana yi. Sai kawai sai guda rugo da gudu ya kwaɓe ma hannu. Sai guda riƙe wanga hannu, guda riƙe wanga hannu. Muna nan cikin shigowa muna yi. Babu wanda ban yi ba.
Babu mutane gidan?
Tarewa sun kai. Dan yawa ne da su wallahi. Wallahi yawa gare su. Babu wanda ban yi ba. Da ta kai ta kai gaba ɗaya kawai. Sai ni cije guda ya saka. Ni horce guda. Ni riƙo ma guda maƙoshi, sun haƙa kwaɓe ma maƙoshi. Muka shiga cikin gida. Wallahi duk inda na kurɗa kawai daga bugu sai sara. Daga bugu sai sara. To baki inda sun ka iman, inda ni ije guda ya faɗa can ga wuta. Yana faɗa sai ni ɗauko iccen wuta haka. Sai sun ka watsa ma wuta ruwa. Suna watsa mata. Sai kawai guda ci man kunkuru, yana ci man kunkuru guda ƙara ci man gaba. Sai guda ci man ƙafa uku. Sai guda riƙe hannu. Guda riƙe hannu. Sai zaya zuwa ga adda ɗaya kawai ya hidda. Sai na yi dariya. Ina dariya sai ni so na abin ga. Ni sako wanga hannu ƙasa. Ni so in ɗauko guntun. Ban samai ba. To bakin nan na matan gida na su.
Na.
Nan cikin gida.
Eh.
Suna kiran kar ku kashe kai, kar ku kashe kai. Sai kawai matan gida na kama sun haga hannu na ƙasa.
To ya hannu naka, ya riƙa shi an kai an ka yanke da ƙarfi ko sara na?
Nan da an ka riƙe wangana ne, an ka riƙe wangana nan ga kaga wangana, wallahi sun ka an ka mimmiƙe su gaba ɗaya. Tun da sun ka riƙe wangana nan ga wanga ba riƙe yake ba, sai kawai na bugu shi, sai an haƙo mu wangana an haƙa riƙe shi. Suna riƙewa sai kawai wallahi na ji ɗaya yaro nan dogo ya sa ranga ciya. Yana sa rana ga ciya, sai wangana ita kuma na sai ni sami ɗan sun haka. Sai shi kuma yaro nan da gudu ya taho, to ya taya samu ita gaba, sai aboki ne ya goro ya taya samu ita, sai ni za ce mai hakan ga sai ya samu aboki ne ita.
Ya samu aboki ne?
Eh.
Ok, wancan wanda a asibiti.
Eh.
Ok.
Sai Ya zagi ya aza kuni na ya samu don cikin tagwaya ta biyu.
Wanda an kai wanda asibiti.
Kana ji, sai ta samu ya ƙara zuwa ga kewa, ya ta ya ƙara samu ita, sai na ƙara zuwa ce ya ƙara sami ita asibiti. Yana sami ita sai kawai guda dai ƙara riƙe mu hannu, guda riƙe guda wani a bayana, sai na same ka ya ƙi saki, sai ya duka gaba ɗaya wanda ko na ya komi da komi ko na same kai ban kai. Guda na can riƙe da ƙwafuna, dole ni juya kai, wallahi ka san ɗan mene da ya gyara ku wallahi. Sai guda ɗaya kawai ya riƙe hannu, guda riƙe hannu, sai ya zago a da hille.
Hillewa na ko riƙawa an kai an ka yanka?
Sai kowane riƙe yake gaba ɗaya. Eh, dan riƙe shi an kai hakan ga kaga haka an ka riƙe shi an ka riƙe.
Sara na kat guda.
Sara na ko haka an ka riƙe an ka yanka?
Da ya sara dan ba nan so ya kille ba, nan so ya kille. Da ya sara sai kawai ya ga alamun ba ta yi ba, sai ya ƙara ruguwa da gudu ya zaga wannan adda ta ga aboki ne. Wallahi sai ta kawai yana nan riƙe, wallahi ɗaya hille shi.
Sara haka.
Sara biyu na yau yana sara bai kai ba, sai ya ƙara sara, sai hannu ya faɗi. Sai na yi dariya, na so in riƙo hannun, gashi ne yana marmaɗi. To nan na hankali na tashi, ina dariya, na so in riƙo kiran hannun ban samai ba, sai kawai sun ka ruga da gudu. Kuma sai na ruga da gudu dan ban san ko ina ba ina son ka shiga da ni.
Amma kana gane gidan da an ka shiga da kai?
Eh, ban san ko ina ba, ina nan ina gudu saman gina, sai kawai yaro nan wanda suka yawo tare da ƙarfi ƙarfi rugu rugu ga ni saman gina ha. Wallahi na sani da na faɗa ƙwace zan faɗa. Wallahi yaro nan rugu rugu sai saran gaba.
Shi wanda ya ma wanga aika aikat, mi suna ne?
Zaya wani kire ma.
Eh, Zayanu.
Zaya.
Wasu shi ake?
Ga gidansu nan kanan sun sa amita. Wanga na wanda
Wanda ya soka ma yuƙa ga cinya fa?
Wannan bisu wani yaro na dogo. Dan baba.
Wanda ya soka ma yuƙa ga bai?
Yaro nan guntu wani suka yawo tare da wani ƙari ƙari Abdulaziz shi suka ma ba. Shi kuma wannan ne buga man abin ga taɓara gana. Bara su.
Bada.
Bugu biyu na yamma shi kuma wannan baki ina dai sun ka samu sa'a.
Yanzu a taƙaice kai ba kai ka soki wancan da aka tunanin cewa yana da problem ga wanda an ka soka ka ciki ba. Duk wa'anga aikin su wa'ancan yan wa'anga ƙungiyar suna na yi wancan sun ka yanka ka, sun ka yanki dan uwansu. Suna soki dan uwansu da kansu. Kai babu dan uwanka wanda ya soki wancan.
Eh, shi wancan wanda an ka soka. Da guri ya taho sai su ya soka.
Kai an ka ce suka.
Eh, sai na zaho ce.
Yawa, sai sun ka soki dan uwansu.
Eh, sai ya sauka. Yana zagewa.
Na'am.
Sai ya ƙara sokuwa, sai ta fita tagwata ta wuce.
Na'am, sai ta koma samun dan uwa
Sai ta ƙara samu. To bakin nan na sai babu da bai ba. Wallahi sai da ta kai ma gaba ɗaya, wallahi sai na kurɗa cikin mutum uku cikin gidan.
Yanzu shi wancan da an ka soka cikin ƙungiyar su yake?
Cikin Ina ma gwanin wanda ya soke shi.
Abokin su na. Wanda ya soke shi ai ya soke ka ko?
Bai sokan ba.
Ok, bai soke ka ba.
Shi wannan wanda an ka soka.
Na'am.
Wannan wanda an ka soka da guri ya tafi soka. Sai wani ya gani ya rugo rugo sai so ya samu ita, sai na zaho ce sai ya samu. Ko wani ya ƙwace ga ta na gehe gehe. Amma shi bai sami ba, sai ƙara zuwa giwa sai ya soko ta bi ta tagwata sai ta soka. Tana suka ta sai sun ka buɗa sun haka shi na iya soka. Sai ya ɗauke ya asibiti shi. Shi kuma wancan ya taho ya sa rana can yana sa rana sai wani rugo rugo sai ya sokan gaba.
Masha Allah. Masha Allah. To yanzu kai akwai abun da kai kaka buƙata domin neman haƙƙin?
Niya. Ni
Bai kaka ce komai.
Salamu alaikum, Muhammadu Lawali.
Wa alaikum assalam.
Me ke tafe da kai a wannan hukuma ta Human Rights?
To, abin da aka yi da ni ga wannan hukuma ta Human Rights, saboda zalunci da an ka yaro na, aka cuce shi bisa ga aikin da iyali na sun ka mai kasuwa, sun ka tare shi, sun ka sassare shi, sun ka yi mai wulaƙanci babu gaira babu dalili. Shi ne sa ni sako ga hukuma ta Human Rights don ta bi mana haƙƙi ne a kai.
Ya alaƙarka da wannan yaron take?
Wannan yaron ɗana ne.
Eh. Wasu mutane kawai haka suka tare shi, suka kama shi babu gaira babu dalili, suka kama shi sassara har suka sare shi.
Ba gaira ba dalili.
Inda daga bisani har suka ƙire mishi hannu.
Sun ka kaɗe masa hannu, an kai mai sara kuma biyu bayan ƙira hannu.
Subhanallah.
An ka sare ga cinya, an ka sare ga bai.
Gabai kuma.
Mun ka tai ga hukumar 'yan sanda, mun ka zauna, mun ka tambayi dalili, babu shi. Bisa ga haka ne ce to ni ban yarda ba sai an bi min haƙƙin yaro na. Shi ne sa na iske hukumar Rawan don ta taimaka mana bisa ga taimakon da mun ka san tana yi, ta taimaka mana.
To jama'a, kun dai ji abin da ke gudana game da Muhammad Lawali, koken da ya kawo a wannan hukuma ta Human Rights ta Gumi akan irin abubuwan da wasu marasa kishin ƙasa suka aiwatar zuwa ga yaro ne. Kuma yanzu insha Allah za ku kaɗan daga cikin bayani da muka ɗauka game da wannan yaron nashi in Allah yarda. Assalamu alaikum jama'a. Dangane da koken da Muhammadu Lawali Gumi ya kawo a wannan hukuma ta Human Rights ta Gumi dangane da irin cin zarafin da wasu 'yan ta'adda zaune gari banza suka aiwatar zuwa ga yaronsa, inda suka sassare shi, daga bisani har suka ƙile mishi hannu. Bisa ga haka ne ya kawo kokensa a wannan hukuma ta Human Rights da ke Gumi domin a bi masa haƙƙinsa akan irin aika-aikar da aka wa yaronsa. A halin yanzu ga ni tare da ciyaman na wannan hukuma ta Human Rights ta Gumi wadda ke a jihar Zamfara, Alhaji Muhammadu Bala Tafale, domin mu ji me ke gudana, wani irin matakai suka ɗauka dangane da wannan koken da wannan bawan Allah ya kawo akan irin aika-aikar da aka wa yaronsa. Alhaji Bala, salamu, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai jawabi ko gabatar da jawabi, aikin sanin kowa ne abin da ya sani, wannan hukuma babu dare ba rana muna shiga da ita domin mu ga mai haƙƙi an bashi haƙƙinsa. To kamar yadda ya gabatar da kokensa na mu bi masa haƙƙinsa bisa ga wasu mutanen banza da suka zalunci yaronsa, in Allah ya so, cikin yawan Allah babu dare babu rana za mu ga mun yi tsaye muga an bi masa haƙƙinsa. Cikin yawan Allah ma da ke cewa lokacin da shigo da koken kuma mun ɗauki mataki na gaugawa, mun cikin hukumar 'yan sanda ta ga tabbatar mana da inda ya tsaya da inda kuma aka abubuwan da aka bincike. Alhamdulillahi, cikin yawan Allah yaron da sun kai wannan abun mun bi mataki a kama su, amma sun tsere. Daga cikin su babu wanda an ka samu riƙawa. Cikin yawan Allah, Allah kadari an ka samu sati 2 cikin uku muna bincike, Allah kadari guda daga cikin su ya dawo, wanda shi ya gunci hannun mun ka riƙa shi. Yanzu haka yana na hannun hukumar 'yan sanda bisa ga kulawa cewa a cikin zarafin bincike domin a ga an ɗauki mataki na bi ma yaron nan haƙƙinsa kamar yadda hukuma ta tanada. To cikin Allah kuma muna aiki tare da 'yan sanda ka haɗa ka haɗa, kuma suna ba mu goyon baya kuma na ba su goyon baya. To duk da ke cewa wagga matsala ta haikale mu, dole mu sanar da magabatan mu da a cikin Gusau. To da yadda Allah za mu tura ga matsala Gusau don su sanar da duniya bisa ga taimakon da ya kamata. Wanga yaro ga shi dai ina ga to shi a sadauki mai wa uwaye ne hidima. A taƙaice yanzu dai sai dai shi a yi mai. Kowane lokaci uwayensa ma suna baƙin ciki, suna damuwa da irin ɗaukata musu yaro amma da shi musaki. Mun ka ce su kwantar da hankali, su yi hankali. In Allah ya so, bisa ga abun da sun ka samu kansu na jarabta, da yadda Allah za a ɗauki matakin da ya kamata a bi. Kuma muna kira ga hukumomi ko ƙungiyoyi na gwamnati da sauran muƙarraban waɗanda adda sa hannu, don Allah shigo a taimaka wa yaro bisa ga zaluncin da an kai mai. Shi yasa za mu sanar da manyan mu da a can headquarter Gusau ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dan Sule Master Janyau, domin shi ne shugaban wannan ƙungiya ta haƙa da haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa da ke da reshe jihar Zamfara. Muna ƙarƙashin kulawa su, kuma in Allah su za su ɗauki mataki na gaggawa don a ga an aika zamun garo. Da fatan Allah shi ne jagoranci, kuma Allah shi ba shi laya kamar yadda ya saba wani wani kan yi wa al'umma. Muna godiya gare ku, Allah su kuma ku kwata da hankali, za mu bi haƙƙi duk matakin da kamata a bi za a bi insha Allah. Mun gode.
To alhamdulillah, jama'a dai kun ji irin huɓɓasar da ciyaman na Human Rights ta Gumi suke gabatarwa Alhaji Muhammadu Bala Tafale dangane da koken da Muhammadu Lawali Gumi ya kawo akan aika-aikar da an kawa yaronsa. Yanzu haka suna nan ba dare ba rana suna aiki tuƙuru domin ganin sun ƙwato ma wannan yaron haƙƙinsa wanda an ga zalunta. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba su sa'a akan wannan aikin da suke yi. Amin.
Muna godiya, muna godiya, alhamdulillah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV.
Ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.